Asad, littafi na 20. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Asad, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Iman bata ko kalle ta ba, ta shiga kicin ta haɗa custard ta fito. Dining ta je ta zauna gefen dad ɗinta tana shan custard ɗin abunta, hankalinta kwance. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, littafi na 19. Yanzu za mu ɗaura a littafi na 20 domin jin yadda za ta kasance ko? Khalil kallon ta yayi sau ɗaya sannan ya ce, "Cutie, za ku bi jirgin yamma ke da Baba Larai ko jibi za mu soma? Jibi za ku soma waye? Ni emergency call ya taso min, zan tafi can Cairo wani aiki. Ba zan jima ba, kin ji ko? Allah ya bada sa'a. Please take care. Ba na son yawan wasa da karatu Iman. Ki karatun ki banda kula maza. Duk da na san is not your habit. Ki je ki fara shiri now, kin ji?" Daga haka ta miƙe, duk jikinta yayi sanyi, ta koma ɗaki tana haɗa kayanta. Hanifa ce ta ce, "Sweetheart, Allah ya kai ku lafiya ya sa ku yi jarabawa cikin sa'a ko?" Murmushi Iman ta yi mata ta ce, "Amin." Dad Safana tun da sassafe yake son tashi, amma duk ya biya makara saboda abubuwa sun wakana. Wayar Mom Safana ya kira, bugu ɗaya ta ɗaga, bai jira komai ba ya ce, "Zuwaira, ko za ki ɗan taimaka mana da ruwan zafi don kuma gishiri kaɗan ki sanya mana a cikin ruwan zafin domin muna buƙata ko? Don Allah za ki, kin ji?" Mom Safana hawaye da take ƙoƙarin barin kar su zubo mata ne ma suka zubo, don yanzu kan ta tabbatar kenan wani abu yayi wa amaryarsa. Bata san lokacin da ta kashe wayar ba, ta saki kuka mai sauti. Khalil bayan ya gama breakfast cikin wani irin white suit ya shirya, sosai yayi kyau tun kafin ya sauko down stairs, tuni kamshinsa ya riga da ma ya sanar da zuwansa wurin. Lokacin da ya sauko, kowa na gidan yana zaune a falo, duk gaishe shi suka shiga yi with respect, banda matarsa da mace ma ta haɗe rai tana latsa wayarta. Sadam yana daga zaune a gefen bakinsa a kumbure inda Khalil ɗin ya doke shi. Su Iman ne da Baba Larai suka fito cikin shirin su. Iman ta yi kyau cikin maroon colour abaya, tana janye ne da trolley ɗinta. Ammi ce ta ɗago ta kalli Khalil ta ce, "Son, ce nake sai jirgin yamma ne ma za ku bi hakan?" Ya ce, "No Ammi, Arik Air za su bi, kuma ma bai cika tashi da yamma ba. Shine na ce kawai dai su bi na yanzu. Za mu airport ɗin tare da su, daga nan ma in sun wuce ne ma zan wuce inda za ni." Fatan alkhairi Ammi ta yi musu, daga nan ma Hanifa ta ce za ta raka su zuwa airport ɗin. Hakan aka yi, ita da Nika suka raka su har sai da flight ɗinsu ya kusa tashi sannan suka dawo gida. Mubi na rasa wani dalili ne ma da zarar ta yi niyyan zuwa ga iyayenta sai tsoro ya ɗarsu a ranta. Ta kasa zuwan sosai, abun ke damunta ba kaɗan ba, domin bata san dalili ba. Amma abun yana damunta. Tafiyar su Iman da kwanaki 2 iyayen Asad ɗin suka zo gidan Rashid Khan. Rashid misalin ƙarfe 7 na dare yana zaune a falonsa yana karanta newspaper. Gateman ɗin ya shigo da sallama, bayan ya gaishe sa ne yake ce masa, "Alhaji, kana da baƙi." Rashid shiru yayi kafin ya ce, "To, kai musu iso su shigo, duk da cewar babu wanda ma ya sanar da ni zai zo. Kai su falon baƙi, ina zuwa ko?" Cikin ƙanƙanin lokaci aka cika gabansu da kayan motsa baki kala-kala. Ƙannen abban Hassan ne har guda biyu, sai kuma wani uncle ɗinsa wato gwamnan Kaduna. Sai abokan abban nasu su biyu. Bayan Rashid ya shigo falon ne ma suka gaisa cikin girmamawa, shiru ne ya biyo baya sannan Rashid ɗin ya ce, "Am, ku yi haƙuri, ban gane ku ba amma." Murmushi Alhaji Kashim Shettima yi, gwamna ɗin Kaduna, nan ya fara yi wa Rashid ɗin bayani kamar haka: "A gaskiya ni kam ni ƙanin Alhaji Abdullahi mai hadarin naira ne. Sai kuma waɗannan ƙannena ne. Sunana Alhaji Kashim Shettima, Governor of Kaduna State a yanzu. To alhamdulillah, yaronmu ne ya ga ɗiyarku yake so, wanda za mu iya cewa su suke son juna tunda dai soyayya suke. Shine ya turo mu, yana so ma a yi magana idan babu matsala." Rashid ji yayi jikinsa yayi sanyi, ya fara tunanin a cikin yaran gidan to wace ce ma ta turo mishi mutane bata sanar mishi ba. Sai dai dan baya son ya zama ƙaramin mutum, hakan yasa ya ce, "Masha Allah, to yanzu dai bari in kira ƴan uwana dan kar su ji babu daɗi an yi abu babu su ko." Waya ya ɗauka ya fita ɗaki ya kira abokansa guda biyu, nan dai aka yi magana, a nan suka ce mishi to insha Allahu za su dawo nan da sati 2 a saka rana bayan ya yi bincikensa a kansu. Bayan sun tafi ne ma ya shiga gida ya tambaya kowa, suka ce ba su ba ne. Hakan ya sa ya karɓa numban mom ɗin Baba Lare, bayan ya kira ta ɗauka ne ya ce ta ba wa Iman. Bayan Iman ta gaishe sa ne ya ce, "Khadija, kar ki min ƙarya.
I'm your uncle, kuma duk abin da kike so a duniyan nan ni ɗin mai yi miki ne. Please tell me the truth. Kina da wani wanda ma ke son ki ne mai suna Asad? Iman shiru ta duk da cewa a waya ne, don ita kam kunya take ji. Tana cikin tunani ta ji muryar Abba ya ce, "Daughter, ki faɗa min, kin ji ko?" A hankali ta ce, "Eh, Abba." Daga haka Abba ya ce, "Okay." Daga nan suka yi sallama. Murmushi Abba ya ce da Ammi, "Kin ji ai da kunnen ki ko?" Tun da har ma ta amsa din, tabbas ita ta turo shi. Tun da har yaro ya nuna mata yana son aure, gara ma tun da yaro ya nuna yana son aure, gara ma ka yi masa, baka san dalilin shi na cewar yana son aure ba. Ammi kam dariya ta, bata ce komai ba. Iman tana kwance, bayan ta gama waya da Rashid sai ga kiran Asad din ya shigo, dan ita ce ma ta yi masa flashing da namban Baba Lare, shi yasa ma ya kira. Bayan ta ɗaga wayar yayi mata sallama, murya can ƙasa ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya, me yasa wayar da nake kiran ki ma ba a kashe, Iman? Kina son zuciyata ta buga ne in mutu? Eh Iman, ina kira wayanki na ji a kashe, kin san yadda nake ji a cikin raina kuwa? Kin san irin raɗaɗi da zafin da nake ji?" Ta turo baki gaba ta ce, To ai ba ma tare da niƙa shi yasa." Ya ce, "To ina kika je?" Ta ce, "Mun koma Abuja, ai ka san mun kusa fara WAEC." Ya ce, "Me yasa baki kira ni kika faɗa mini ba?" Shiru tai kafin ta ce, "Jos." Ya ce, "Okay, Iman, yaushe za mu yi aure ne? Wallahi I am tired, Iman, ina so in ji ki a kwance a saman ƙirjina. Ina so in ji ki a cikin jikina. A matsayin mata da miji, Iman, please ki bani wannan damar mu kasance ƙarƙashin inuwa guda, Iman, kin ji?" Ya ƙara shi zancen yana sakar mata wani irin nishi wanda sai da tsoronsa ma ya kama ta. Iman shiru ta yi ta kasa ce masa komai. Ganin hakan ya ce, "Iman, please let do video call, I want to see you." Katse wayar Baba ta yi, dama tun kwanaki da Khalil ɗin ya siya wa Baba wayar, Iman ɗin ta buɗe WhatsApp akan wayar. Yana katsewa ta buɗe data, ta ja hijabinta ta rufe jikinta, ta kira Asad ɗin ya shigo. Sanye yake daga shi sai singileti da dogon wando, tana ganin sa a haka ta yi saurin yin ƙasa da ido. Murya can ƙasa ya ce, "Iman, please look at me, please. Ki buɗe idonki ki kalli cikin idona, Iman, kin ji? Ni naki ne." Kasa ɗagowa ta yi, Asad kam sai wani irin cizon lips ɗinsa na ƙasa yake yi, yana shiɗe baki. Kallonta kawai yake yi kamar ma na mintuna 5 yana kallonta, ita kan ma kanta yana ƙasa. Cikin bada umarni ya ce, "Oya, remove that hijabin, Iman, ina son in ga matata without hijabi. Always closing all my properties ko? Today I want to see them. Come on, remove that hijabi, kin ji ko?" Iman jin yadda ma yake murya kamar ma wani wanda ma ke cikin maye, gaba ɗaya yanayin Asad ɗin ya bata tsoro, ta katse wayar gabaki ɗaya domin yana wani magana yana cewa wai ta ciccire ta kullum tana rufe masa jikinta, me yake nufi da irin wannan magana? Bata bi mintuna 2 da kashewa ba sai ga kiransa ya shigo ta normal call. Ɗagawa ta yi, "Iman, ni kika kashewa waya? Ok, ki gama now, kwanaki ne kaɗan sa suka rage ki zamo matata. By that time sai in ga abun ma da zaki hana ni gani ko? Kin ji ko? Kin dai san ma ba gani kawai za mu yi ba ko? Ba ma gani zan yi ba, har amfani da su sai na yi ko? Kuma ba za ki hana ba ai ko?" Iman haɗe rai ta ce, "I am feeling sleepy, good night." Daga haka ta katse wayar, ta jima zaune tana ta mamakin zancen nan, daga ƙarshe ma ta yi murmushi kawai ta yi kwanciyar ta. Amma wannan mutumin ya kamata ya daina bata mamaki domin kullum yanayin maganarsa iri ɗaya ne. A Jidde, ranar da ta dawo ranar ta samu labarin auren mom ɗinta, haka ta saka ta ce Ruma ma ta raka ta gida. Ko da ma ta je gidan suna ta hira da mom ɗinta. Daga wannan ranar a Jidda ta ƙulla abota da Safna, yanzu tare suke zuwa anguwa, duk inda ma Jidda za ta je sai ta nemi Safna ta raka ta. Khalil tun a jirgi ɗaya da ya sauka ya duba wayarsa ya rasa, hakan yasa bai kira ba. Khalil kullum cutie ɗinsa da iyayensa suna nan a ransa, sai dai kan ya rasa mata ina ma za su kasance ba tare da ya samu ya kira su ba, kasancewar wayarsa ta ɓata. Gashi kwana biyu duk ya biya rasa me yake yi mishi daɗi a rayuwa, dan ji yayi kamar ma yana kewar wani abu daban wanda shi kansa ma bai san menene yake kewa ba, domin dai bai kawo abin da yake kewa ɗin a cikin ransa ba. Yau tun safe ya gama shirinsa zai fita hospital ɗin da ya zo aiki, don ma suna da patients. Ko da ya je cikin hospital ɗin da turawa da suka gayyato sa, ko kuma in ce Larabawa ne da suka gayyato shi, ni dai ban gane su ba, ko Turawa ne ko Larabawa oho. Wani Dr. John ne ya ce masa, "Dr. Khalil, are you sick?"
Murmushi Khalil ɗin ya ƙaƙalo don ɓoye abin da ke damunsa, ya ce, "Yeah, I'm okay." Baturen ba dan ya yarda ba, ya yi shiru kawai, amma kallon da yake masa kuma kun san cewa mutum likita ai dole ya gane cewar kana cikin damuwa. Nan suka shiga asibitin suka fara gudanar da operation ɗin da za su yi akan wani abu. Khalil ba shi ya baro asibitin ba sai ƙarfe 5 na yamma. Duk ya gaji, gashi gaba ɗaya baya jin daɗin jikinsa don wani irin ciwo cikin nasa ke yi masa, idanuwansa sun kankance, lokaci guda ya fara fashewa, ya fara fita daga hayyacinsa. Miƙewa ya da sauri ya ɗauko kaki ɗinsa ya nufi gida. Ko daidaita parking ɗin ma bai yi ba, ya sauka daddafe cikin gida. A falo ya zuba akan rug, ya yi rub da ciki. Numfashinsa ne ya fara seizing, duk da cewar sanyi ake a can ƙasar Cairo. Hakan bai hana Khalil ɗin yin gumi ba. Shi kaɗai ya san irin azaban ciwon da ya cika nasa cikin. Gabaki ɗaya ya rasa ma me ke yi masa daɗi. Da ƙyar ya samu cikin ya ɗan lafa mishi, wani wahalallen barci ne ya kwashe shi a wajen. Ba shi ya farka ba sai ƙarfe 8. Da sauri ya miƙe ya faɗa toilet. Ya ɗauro wanka, jallabiya ya zira bayan ya fito da dolarsa. A'a, da alwalarsa. Ya tada sallah, rama sallar magariba ya fara yi, sannan ya yi isha'i. Ci kawai ya sha ya kwanta. Abba ya yi ta kiran wayar Khalil ɗin don ya sanar da shi halin da ake ciki a rayuwa, tare da batun neman auren Iman ɗin da aka zo yi, amma san ma wayar gabaki ɗaya ba ta tafiya. Ammi ta ce ka san aikin nasu ma yana da yawa, ƙila ma ba zai kunna wayar ba har sanda ma sai sun gama ko kuma sai sun kai inda ya kamata su kai. Da wannan batun Rashid ɗin ya gamsu da maganan da aka yi akan ɗan nashi. Yau ne Saddam da matarsa suka koma gidansu don kwanaki har guda 4 suka yi wa Ammi kafin nan suka wuce. Tsaraba mai yawa Ammi ta haɗa wa Nihal. Rashid bayan ya kira mahaifinsu Iman ɗin yake gaya mishi komai akan neman auren Iman ɗin. Abu mahaifin Iman ya ce, to ai Alhaji, Iman ‘yarku ce, don me ma har sai ka nemi shawarar mu? Ku ne iyayenta, don haka ma ku yi yadda ma ya kamata kawai dai, ba sai ma mun zo a yanzu ba. Don yanzu ma haka ma ba ma Saudiya, muna Dubai, sai mun yi wata guda za mu dawo ko? A Jidde wacce ma take zaune a ɗakin Safana tana breakfast ne ta ce, yanzu ƙawata kina nufin ma kin taɓa aure kenan ko me?" Murmushi Safana ta ce, "Of course, wallahi na taɓa yin aure." Jidda ta yi wani murmushi ta ce, "Tab, ai kuwa kin tafka kuskure babe. Yadda nake ganin ki wayayya, ashe abun ba haka ba ne. Ke waye ce miki ma ana yin aure yanzu da wurwuri?" Safana wacce ma take kwance saman bed tana latsa waya ta yi saurin miƙewa ta ce, "Ƙawata, ki bani sirrin dan ma ban gane ba wallahi. Faɗa min me yasa ba a aure da wuri?" A Jidda ta ce, "Yanzu idan fa kika yi aure, penis ɗaya zaki ta ɗanawa ko maybe ma penis ɗin ma ba ka kaura ba, ba wacce za ta cika miki mara ba ko kuma ma ba lallai ma tana da tsawon da za ta taɓo miki wajen ba ko. Amma kin ga idan ma kika fara harka da manya haka ma har zaki samu irin wacce ma idan aka soka miki ita zaki ji tana taɓa miki har inda ma kike so. Safana, kin ganni nan ni Jidda, na san cewa ko cikin kyawawa sai an tone kafin a samu mai kyawuna. Ban taɓa fita ba ba tare da an neme ni ba. Ke wallahi in gaya miki, masu sona da aure suna da yawa, amma gaskiya ni babu aure a cikin budget ɗina. In faɗa miki, babu irin duk ɗin da ban ɗanɗana ba a yanzu. Haka ranar da kika ga na zo gidan nan ma daga UK na dawo. Akwai wani bature da muke harka da shi, to ranar da baya nan ya ɗan yi wani tafiyarsa, shine abokinsa ya ce yana so in taya shi kwana. In taƙaice miki, duk irin cin da ake bana yadda in yi ciki, amma wannan shegen yana hawa kaina ya sake min ruwa sai ka ce famfo. Gaba ɗaya na sha'afa ma, ashe ma dai ciki ya shiga, yanzu ma har watanni 2 da watanni da sati 2. Yanzu dai ki shirya mu fita, za ki raka ni wani waje, daga nan ma ke ma in kina so sai in haɗa ki da sugar daddy ko wanda a yau ɗin nan dai zai ci ki cin da yafi na magi. Ko mota kike so, na tabbatar miki da cewa zai saya miki matuƙar ya samu abin da yake buƙata." Safana ta ce, "Kambu, ai ƙawata ba kya da ciki wallahi, dole ma mu je." Kai, haba haba, iya abin da zai kenan, iya abin da zai kenan kawai ya ci, amma wallahi in dai dan cin ne wallahi ba zan damu ba. Gindin banza ma kayan kashi, in dai ma zan zama don ainihin ma ba wani abu ba ne, kawai ya ci kawai, wallahi ba wani damuwa. Shiryawa suka yi suka ficewar su. Mom na Bala kam tana ɗaki tare da abban Safana. Ita kuma mom Safana tun asuban fari ma ta fita, amma ban san inda ta je ba.
A Jidde wani guest house suka nufa da yake Nasarawa GRA ita da Safana. Sojojin da ke gadin gate ɗin ne suna ganin Jidda suka buɗe mata gate ɗin ta shiga ita da Safana. Wani falo suka nufa, wani babban mutum ne zaune da farin glass a falon yana duba jarida. A Jidde ta nufe shi direct ta zauna cinyarsa. Alhaji Sagir washe baki yayi yana faɗin, "A'a, yarinya mai kyau, kayi ruwa yau zuwan safe ne? Kayi zuwan safe ne? To in ce dai kan an shirya min kayan daɗi na. Dan dama a hannu nake, da fatan ma yau zan ci har da ma sauran kwanaki ko? Wanda ma ban samu ba zan haɗa duka in ci yau. Yauwa, wayyo Allah, na ji daɗin zuwan ka fa yaron daɗi." Murmushi Jidda ta yi ta ce, "Haba haba ya Alhaji, ai abun naka ne, ni idan ma ka ce ma in baka har da ma na gobe ma ai zan baka, zan baka ma har na jibi." Ai yana shirin yin magana kawai ta ciro nononta kawai ɗaya ta sanya masa a baki. Wata ajiyan zuciya ya sauke kamar ma jaririn goye, haka ya cafki nonon nan har yana ƙoƙarin shiɗewa don jaraba. Gabaki ɗaya ya rikice ganinta, babu abin da zaka taɓa a jikinta baka ji daɗi ba. Taushi, laushi, haba. Kawai ya fara abubuwa. Ita kuwa Safna wacce take tsaye kamar ma wata ƙwarangwal ji ta ina ma nonon ake wa wannan tsotsar, ina ma nonon ta ne. Domin gabaki ɗaya ji take yi nonon kamar nata ake tsotsa, duk gabaki ɗaya ta bi ta gama jiƙewa. Duk tsikar jikinta ya gama miƙewa, ba abin da take buƙata illa tsotse ta. Jidda ganin Alhaji Sagir ya fara hawa network ta zare bakinsa daga kan bobs ɗin nata ta ce, "Alhaji, baka ga ƙanwata ba ne ko a gabanta ma zaka buɗe sandar girman naka ka ci ne?" Murmushi mutumin yayi ya ce, "In dai hakan zai faranta miki ai sai na buɗe a gabanta." Kallon Safana yayi ya ce, "Sannunki ‘yan mata, bari ma in haɗa ki ma da abokina, ke ma za ki ji daɗinsa." Daga haka ya rungumi a Jidda a jikinsa, daga haka suka nufi wani korido bayan ya kwantar da Jidda a wani ɗaki ya fito ya kira abokinsa ya mar bayani. Cikin ƙaramin lokaci mutumin ya ƙaraso gidan, a falo ya samu Safana. Ya zauna gefen ta ya ce, "Hai ‘yan mata, ya kike? Abokina ya faɗa min komai, don ma haka ma na yaba da kyawunki. Sannan ina fatan ruwan zafi ya gyara mana abubuwan ko? Ina fatan sai kin fi ruwan zuma daɗi da zaƙi da garɗi." Yayi maganar ne yana aza hannuwan Safana cikin wandonsa tare da tura nasa hannuwan cikin rigarta ya shiga murza nipples ɗinta a take. A wannan ranar dai Safana ta ji daɗin abun da ita Khalil ɗin bai taɓa shan hol ɗin ba. Kuma kun san bai taɓa ba, amma yau yadda ta ji wannan mutumin yana karkaɗa mata harshensa a cikin wajen, ai su ne ma kawai, su ma ne kawai bata yi ba tsabagen daɗi, domin tunda take da Khalil bai taɓa sa mata baki ba. Lokacin da suka tashi tafiya kiɗin mota ya danƙa mata, daɗi ba a faɗarsa yau a wajen Safana, don ta gama yadda da zancen Jidda. Dole ne wannan harka in dai ka shige ta dole kai arziki, wayyo Allah daɗi. Ita daɗi biyu biyar ma aka jiyar da ita. Tunda mutumin nan ya manne mata daɗi take yi, ta fitar da ruwa bata san sau nawa ba. Bayan sun fito ne Jidda ta ce ta yi mata rakiya zuwa asibiti za ta cire wannan shegen cikin. Haka Safana ta raka ta. Bayan sun samu likita da zai musu aikin ne aka gama shiryawa a Jidda suka nufi ɗakin da za a mata abortion ɗin, domin ita ba za ta zauna da wannan cikin ba. Duk da an ce kamar babu, amma ta tabbatar da cewa tana da ciki domin cikin a jikinta yake. Safana kuwa tana reception tana jira, tana zaune tana daddanna waya. Jidda babu alamar ko tsoro tattare da ita, haka aka cire mata ciki. Bayan an cire ne likitan ya sa cikin a cikin wata 'yar roba, bayan ma ta farfaɗo ya ce, "To gashi ki tafi da shi, don in ya so kya san yadda za ki yi da shi, don a nan idan na yar aka gano to zan rasa aikina." Jidda wacce ta gama galabaita godiya ta yi mishi ta bashi maƙudan kuɗi, daga nan ne ta buɗe jakarta ta ciro cocaine ta sheƙa. Ai a nan take take jin ta kamar ma ba ita aka cire wa komai ba, ji take tana da wani ƙarfi. Haka ta shiga toilet ta gyara jikinta. Bayan sun fito ne a hanyar su ta komawa gida ta jefa ɗan cikinta da aka cire mata a cikin kwata. Kamar wanda ta yarda irin take away da aka ci abinci aka rage, hankalinta kwance. Shege, bari ni in wurga ɗan abokin Stephen a kwata. Salon ma haifo ƙaton arnen bature a sani a bakin duniya. Kwashewa da dariya Safana ta yi, a haka ma suka koma gida tana ta maganganu. A Jidda da dare kasa bacci ta yi don wani irin ciwon ciki ne ya sa ta a gaba. Ga rawar sanyi da take, haka dai ta fara jin ta tun daga ranar da ta zubda wannan ciki, ko fita ba ta yi don tana kwance. Abba duk wani bincike da ya yi akan Asad bai samu aibunsa ba a ɓangaren shi.
duk binciken da yake. Bayan sati 2 iyayen Asad suka zo, a nan aka yi komai, aka tsaye da magana, inda iyayen Asad ɗin suka nemi alfarma a sa bikin sati 2. Rashid dai ya nuna ƙin amincewarsa a hakan, ce musu yayi zai yi shawara su dawo nan da wasu kwanaki kaɗan. Bayan tafiyar iyayen Asad ɗin ne Rashid ɗin ya shigo gida yana faɗawa mama mahaifiyarsa yadda suka yi da su. Mama ta fara faɗa tana cewa, "Jimin baƙin ciki da hasada fa, ni dama jikina ya daɗe ma da bani, wallahi baƙin ciki kake yi da auren jikata Rashidu. In ba haka ba, yo me zai sa ka ce wa manyan mutane haka? Yanzu a ce an zo neman auren Iman har da ma gwamna, ai abun alfahari ne fi sabilillahi." To, koma menene, a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da kuwa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na 10 a na 21. Wannan littafin na 20 ya dakata a nan wurin. Sai mu haɗu da ku a littafi na 21 ko?